Labarin 'yar al'ajabi mai ido uku, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. A wani ƙaramin gari na ƙauyen Hausawa mai suna Tudu, wanda ke cikin tsaunuka da ciyayi, an yi wani iyali wanda suka kwashe shekaru suna jiran abin al'ajabi. Musa da Fatima, Allah ya albarkace su da dukkanin wani abu na jin daɗi, saboda ba su da ɗa sama da shekaru 10 suna roƙon Allah. Sun ziyarci likitoci, sun nemi taimakon dattijai, amma Fatima ta kasance ba ta haihu ba. Amma Musa da Fatima ba su daina fafatawa ba. Dare ya yi ana ruwan sama bayan idar da sallah a wani masallaci. Wani abu na ban mamaki ya faru. Fatima ta ji wani rawar abu a cikinta. Ta garzaya wajen Musa, take gaya masa cewar ina tunanin kamar na sami yaro. Ta faɗa da ƙyar tana bayyana farin cikinta. Shekaru sun shuɗe, cikin Fatima ya girma. Gaba ɗaya ƙauyen suna tunanin ran da za su ji kukan yaro a gidan Musa. Amma ba wanda yake tunanin irin mu'ujizar da zai faruwa. Wata rana bayan an jiyo kiran sallah a faɗin ƙauyen, Fatima ta shiga naƙuda. Dare ne mai tsawo mai wahala. Unguwar zomomi suka taru a kusa da ita suna ta raɗa mata addu'a. Musa ya fita a tsorace yana jiran sabuwar kukan haihuwa. A ƙarshe kafin wayewar gari, kukan jariri ya ratsa cikin dare. Musa ya shiga cikin gidan zuciyarsa na harbawa. Unguwar zomomi suka gyara jariri suka miƙa wa Fatima. Iyaye guda biyu sun cika da farin ciki, an albarkace su da ‘ya mace. Amma da unguwar zomomi suka ƙara bincika jaririyar, amma maganganunsu sun canja daga farin ciki zuwa ruɗani domin sun ga wani sabon abu. Musa yana jin motsi ya matso, Fatima ta dafe jaririyarta. Menene? Fatima ta tambaya cike da tsoro a cikin muryarta. Shugabar unguwar zoma Hajiya Asabe ta kalle su da zaro idanu. ‘Yarku, in ji ta, tana da idanu guda uku. Musa da Fatima suka kalle ta a firgice. Can a saman goshinta da ke saman idanuwanta guda biyu, a nan ne aka sami ido na uku. Labarin jaririyar mu'ujiza ya bazu a garin kamar wutar daji. Da safe kowa ya san jaririya mai idanu uku. Wasu suna ce mata ni'ima ce daga Allah, wasu kuma suka ji tsoro, suna ta raɗa cewa za a iya zaginta ko kuma a kawo sa'a a ƙauyen. Sarkin ƙauyen Halilu ya kirawo taro. Dole ne mu kare wannan yarinyar. Allah ya ba mu ikon kulawa da ita da kuma mutuntawa da ita. Fuskar kalaman nasa an yi taraddi. Wasu mutanen garin sun yi nesa da su da nisa saboda tsoron tunkarar jaririyar wacce aka sawa suna Zara. Wasu kuma sun yi tururuwar zuwa gidansu suna kawo kyaututtuka daban-daban gami da neman albarka. Zara tana da ikon ganin duniya da idanunta na uku. Zara ta ƙara girma, idanunta na uku ya ƙara girma kamar sauran idanuwan. Kyakkyawar yarinya ce mai murmushi ga kyakkyawar zuciya mai kyau, amma babu mamaki cewa idonta na uku ya ba ta wani yanayi na ban mamaki. Kullum a buɗe take, ko da yaushe tana gani. Mutanen ƙauyen sun lura da cewa abubuwa na ban mamaki sun fara faruwa a kusa da ita. Wata rana Zara tana 'yar shekara 4, wani bala'i ya afku a ƙauyen. Wani ƙaramin yaro mai suna Ahmad ya ta yawo a cikin daji kuma ya ɓace na tsawon sa'o'i. Mahaifiyarsa Hajiya Zainab tana tsakar gida tana neman agaji. Zara kuma tana wasa a ƙofar gida ta tsaya cak, ta juyo gun mahaifiyarta ta ce, "Mama," muryarta a sanyaye ta faɗa. "Ahmad yana bakin kogi, tsoro ya kama shi, amma yana nan lafiya." Mahaifiyarsa ta kalle ta cikin mamaki, "Ya aka yi kika san wannan?" Ta tambaya tana mamakin Zara. "Na gan shi," tana nuna mata idonta na uku. Yana zaune a kusa da wata babbar bishiya a bakin kogi. Fatima ta yi mamaki, amma wani abu ya sa ta yadda da Zara. Ta gaya wa Musa, aka yi gaggawar taron bincike don zuwa dajin.
Kamar yadda Zara ta faɗa, aka je aka tarar da Ahmad a bakin kogi, amma babu abin da ya same shi. A zaune yake a kusa da wata ƙatuwar bishiya. Magana ta yaɗu a ƙauyen, idon Zara na uku yana ganin abin da wasu ba za su iya gani ba. Mutane da yawa suka fara zuwa neman taimakon Zara. Manoma sun nemi shawararta sanda za su shuka amfanin gona. Haka kuma mafarauta sun tambaye ta a inda za su samu nama. Har ma sarkin ƙauyen ya tuntuɓe ta akan wasu muhimman al'amari. Haka idonta na uku yana ganin abin da ke nesa da ma wanda yake kusa. Wasu sun yi kishi, suna tsoron abin da ba su fahimta ba. Wata rana wani mutum mai suna Ɗanlami, wanda ya kasance mai tayar da hankalin mutane a ƙauyen, ya ƙalubalance ta. Ya tsaya a filin kasuwa yana ta ihu domin kowa ya ji: "Wannan yarinyar ba abin al'ajabi ba ce, la'ananniya ce. Mun ƙi samun sa'a tun da aka haife ta. Amfanin gonaki duka ya yi ƙasa, shanu sun ɓace." Mutanen ƙauyen sun ta gunaguni a ruɗe, ba su san me za su yi imani da shi ba. Zara ta tsaya a bakin taron, sannan ta riƙe hannunta. "Bari in tabbatar," Ɗanlami ya ci gaba. "Idan da gaske ta samu albarka, bari ta nuna mana ikonta yanzu." Musa ya tako gabanta a sanyaye. "Ka daure ka tambayi kyautarta. ‘Yata ta taimaki ƙauyen nan fiye da yadda ka yi." Zara na jin tashin hankali ta yi magana. "Ba komai, baba." Ta juya ga Ɗanlami. Idonta na uku ya kalle shi da sauri, inda ya sa shi rawar jiki. A sanyaye Zara ta ce, "Kana fushi saboda amfanin gonarka ya yi ƙasa, amma ba saboda ni ba. Akwai tudun tururuwa a cikin gonarka wanda ke lalata tushen tsironka." Ɗanlami ya lumshe ido cikin mamaki, bai gaya kowa irin amfanin gonarsa ba, amma kuma Zara ta sani. Cikin ƙasƙantar da kai ya gyaɗa kai ya fita, ya tafi fuskarsa a lumshe. Tun daga ranar babu wanda ya sake tambayar ikon Zara. Yayin da Zara ta girma, ƙarfinta ya ƙara ƙarfi. Ta taimaki mutanen ƙauyen a lokacin fari, ta jagorance su wajen yanke shawara mai tsauri, har ma ta yi hasashen wata mummunar guguwa da ta ceci rayuka. Amma duk shekara Zara takan ji wani nauyi a kafaɗarta. Ganin idonta na uku ba kyauta ba ne kawai, shi ma nauyi ne. Wata rana tana da shekara 12, Zara ta yi mafarki a cikin baccinta. Mafarkin wata siffa tare da fararen riguna ya bayyana a gare ta. Siffar ba ta da fuska, amma muryarsa a fili take mai sanyaya rai. "Zara, an miki wannan baiwar ne saboda dalili. Idonki na uku yana ganin bayan duniya, amma akwai wani abu mafi girma da ya kamata ki yi." Zara ta farka zuciyarta na harbawa, bata san abin da mafarkin yake nufi ba, amma ta ji labarin cewa wani muhimmin abu yana zuwa. Bayan wani lokaci ƙauyen ya faru da wani rashin lafiya ɗaya bayan ɗaya tare da wani zazzaɓi mai zafi da sanyi. Mai maganin ƙauyen, Malam Isa, ya kasa gano me ke faruwar haka. Dandanan har ya yi rashin lafiya. Ido na ukun Zara ya fara ciwo, wani irin zafi mai ratsa jiki wanda ya nuna mata wannan ba rashin lafiya ba ne. A tsakiyar ƙauyen ta zauna, idonta a rufe, tana ƙoƙarin maida hankalinta. Zara ta san me za ta yi. Tattara ƙarfinta tare da iyayenta a gefenta, suka jagoranci mutanen ƙauyen don fuskantar wannan al'amari. Da suka isa, suka fuskanci tushen rashin lafiyar. Wata bishiya ce mai duhu murɗaɗɗiya, ita ce ta riɓe tana fitar da wani ruwa mai bala'in ƙanshi. Da taimakon mutanen ƙauyen, Zara ta ruguza bishiyar. Suna yin hakan sai bishiyar ta warke, idanun ya tsira. Zara kuwa ta cire ƙaddara. Tun daga wannan ranar Zara ba yarinya ba ce kawai mai ido uku ba, almara ce da kuma abin al'ajabi wanda ba za a taɓa mantawa da shi ba. Ku ci gaba da kasancewa da ni a daidai kowane lokaci a tashar Tatsuniyar Hausa AI, inda nake kawo muku tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci daga ni Aminu Namu, ko kuma ku biyo ni ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo na da saurare. Na gode.